Muna wa kowa barka da wannan rana ta Juma'a. Allahu subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna muke roƙo ya amsa muna ibadodinmu gabaki ɗaya. Abin da nake so in tattauna haliyan game da cece kucecen da yake faruwa a cikin jihar Kano dangane da babban shehin malami matashi a Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Turayon hafizahullahu ta'ala. Ƙurar da ta kusan sati 2 tana da tashi, duk da ƙurar ta fara yin ƙasa. Malam Lawan Triumph hafizahullahu ta'ala ya zama matar uba. Ɗiya na zagi, uba na lallashi. Malam Lawal Triumph ya zama tanki bakin cikin 'yan kamisho wa 'yan bidi'a. Ya je tashi a ce ba mota saboda bakin ciki. Allah shi kada mana Malam Lawal Triumph. Mun san an kafa kwamiti na shura kwamiti game da ƙadiyyar Malam Lawal Triumph hafizahullahu ta'ala. Kuma an ba shura kwamiti enough time su je su yi bincike game da ƙarar da aka shigar wa Malam Lawal Triumph, su yi ta haƙiƙin cewa abin da aka zargi ne ya tabbata ko bai tabbatu ba. To dukkanin alamu dai su ma sun san cewa kawai soke burutsu ne, abin da aka jefa mishi na cewa ya zagi manzon Allah an san ƙarya ne. Asatirul awwalina na tatsuniya ce kawai, babu gaskiya a ciki. To Allah subhanahu wata'ala ba zai gushe ba yana kunyata 'yan biɗa da masoya 'yan biɗa. Allah ka ci gaba da wace biɗa da 'yan biɗa, shi ƙara tozarta su, shi wulaƙanta su, shi ɗaiɗaita su, shi sauko musu ruwan bala'i da musiha da azaba. To sai muka samu wasu 'yan kwanyamai da ɗibgaggu suna magana cewa yanzu ba wai maganar a zauna da Malam Lawal Triumph ba ne ai muƙabala da shi, a titse za a yi mashi. Kun ga su karan kansu sun sani a Najeriya game da wannan ƙadiyya, ban san wani ɗa da ɗaya mutum duka ta haifa ba wanda ka iya zama da Malam Lawal Triumph, ban san shi ba. In kuma akwai shi, ya fito ya ce shi zai iya gaba da gaba da Malam Lawal Triumph su tattauna game da wannan ƙadiyya. Amma bara in kuna muku wata hayaniya ta 'yan hayaniya da suka zo suka aikata, bara ku ci.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, al'umman musulmai na jihar Kano ba za su yarda ba, ba za su amince ba. Duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka in ba na gurfanar da Lawan Triumph a gaban kotu ba.
To kai yanzu Allah in ba da ƙiƙi ba, kana sakare, kana soko, kana gabi, ka ce wai al'ummar jihar Kano, su wane ne al'ummar jihar Kano? Su wane ne? Ku kuka nuhi shin ku ƴan ƙwaya mai da ku kuke nuhi ku ne wai al'ummar jihar Kano ko suwa? Ku ɗin suwa? Wai a gurfa ba magana gurfanarwa ba ne, magana karatu ce. Ya kai daƙiƙi, ya kai gabi. In kai ka isa kana iyawa, ka zo a zo da kai mana. Ba wai maganar a gurfanar da Malam Lawal Triumph ba ne gaban kotu, a'a, magana ce ta karatu, kuma shi karatu littafi ake buɗewa a karanta. To abinda ya dacewa kai da kake cika baki, ka bari a zo a zauna da kai mana. Bari in samu ku isuwa ce.
Al'umman musulman jihar Kano, kuma al'umman musulmai suna jira, suna sauraro su ga matakin da gwamnati za ta ɗauka. In ba gabatar da shi aka yi aka caje shi a ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka na Kano State Shari'a Penal Code Law 2000, idan ba wannan aka yi ba, to billahi lazi ba a so a zauna a lafiya a jihar Kano ba. Rayukanmu za mu bayar da su ga annabi.
In makatun banza kai, annabi ma ka sani, balanta naka ba da ranka ga annabi. Kai mabiyi annabi ne, balanta naka iya ba da ranka wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kallaci haɓaka ya ga haɓa kamar ta ɗan daudu, kamar wata mace. Ina sunna take? Da aka gane ina shi, ina bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kace wai kana iya ba da ranka game da manzo Allah. Manzo Allah ma ka sani? Inda ka san manzo Allah, kana biɗa da kake yi? Ina ka san manzo Allah ya kai rabi? To ku ba da rayukan ku ku gani. Halan kuna gani ahlus sunna matsorata ne, ba za su iya kaura da ku ba. Wallahi tallahi mu ahlus sunna, sunnan na ita ta kamar burki. Wallahi inda ba da sunna ba, to wallahi ba mu da burki. Amma sunna wallahi ita mu da burki.
Wallahi a yanzu ku, wallahi ahlus sunna ba kan wala ba ne. Wallahi ubun ko ba mu shayi ko ba mu jin tsoro wallahi. Amma dai in kuna yawa, ita gwamnati ta koma gefe ta gani mu da ku, a ga wane ne wanda zai da ku, mu da ku.
Billahi lazi, gwamnati ta ji wannan, jami'an tsaro su ji wannan. Duk wani barazana da 'yan Izala za su yi, ƙarya suke yi. Ba su kai cikin cokali a jihar Kano ba, kuma wannan gwamnatin ba zaɓar ta suka yi ba, 'yan adawarta ne, kuma ba za su ƙara zaɓar ta ba, mun sani. Saboda haka barazanarsu ta ƙarya ce, barazanarsu ta tsoro ce, ba abin da suka isa su yi, ba kuma abin da suka isa su yi.
Cewa wai ahlus sunna wai ba su zaɓi gwamnatin Abba Gida Gida ba, wannan ƙarya kake yi wallahi. Ko wanda ta yi ta san wallahi ƙarya ta kake. Saboda ni yanzu Malam Aminu Daurawa ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne? Ahlus sunna ne. Malam Adam, Malam Abdullah Adam, shi ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne? Malam Mujahid ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne? To su ba su zaɓi wallahi, ba su zaɓi Abba Gida Gida ba. Sannan magana kace, magana ka ta gaskiya na cewa ba za ahlus sunnan Kano ba za su zaɓe yanzu Abba Gida Gida ba, wallahi sai ya gyara. Gyara wanda zai yi shine ya zama musufi, ya zama adali, ya zama yana wa kowa wato adalci. Shi ka sa mu karan kanmu da ba garin Kano muke ba, mu zo mu yi ko cewa a zaɓe Abba saboda musufi ne. Mu Abba akwai inda muka bi rana da kadiyya ce tana kotu, muna cikin waɗanda muka fito muka yi maganganu, muka ja hankalin al'umma, muka ja hankalin hukuma, muka ja hankalin alƙalai na cewa a ba Abba kujera ta yi, a ba Abba kujera ta yi, Abba shi ya cancanta a ba kujera ta yi don shi ya ci zaɓe. Ina kuke lokacin ya ku da bugai lokacin duk kuna ina? Kai yanzu kai kana da bakin zagin ahalin sunna? Ba ka san ahalin sunna suka koya ma uwarka sa riga ba? Ba ka san ahalin sunna suka koya ma uwarka sa hijabi ba? Ba ka san ahalin sunna suka koya ma uwarka fatiha ba? Ba ka san ahalin sunna suka koya ma uwarka sallah ba? Kafin zuwan sunna, ka je ka tambayi tarihi ya uwarka take lokacin. Allah ma ta sani, manzo Allah ta sani, ya take sallah, ya take tsarki, ya take sauran ibadodi. Wallahi ahlus sunna, wallahi tallahi, suna da fadala ga kowa ɗin Najeriya. Ahlus sunna sun wuce a zage su wallahi. Ahlus sunna, duk wani mutumin kirki bai da bakin da zai iya zuwa ya zagi ahlus sunna wallahi. Babu mai zagin ahlus sunna sai tabbata ɗaya ɗan baya ɗan shege, shi kaɗai ka zagin ahlus sunna.
Ka isa su da zo tsoratar da gwamnati don a yi rufa-rufa, a ce ai Malam Lawan Triumph bai aikata wannan laifi ba, ko a ce ya aikata amma su baki ne ba musulmai haƙuri, wallahi ba za mu yarda ba.
Wai ku da tutu wallahi ta ji ɗai ne. Mu magana da muke, Malam Lawan Triumph abinda faɗa fa daidai ya faɗa fa, mu muna akai ne fa. Abinda Malam Lawan ya taɓa ya faɗa fa, mu muna akai ne fa. Batun a gurfanar shi kotu, shin ana gurfanar da mutum kotu babu laifi? Ai sai in laifi ya tabbata sannan ake gurfanar da mai laifi ga kotu. Amma har yanzu laifin bai tabbata ba. Mu abin da muka so a yi ma Malam Lawan Triumph kamar yadda an kawo Abdul Jabberi. Yawwa, a tara su masu ganin cewa abin da ya faɗa ba daidai ba ne, a tara su, a sanya ranar da za a zo a taƙa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan shi abin da ya kamata a yi.
Zaman lafiya a jihar Kano da Najeriya, a kama Malam Lawan Triumph, a gabatar da shi a gaban kotu, a caje shi a ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka. Wallahi idan aka yi abu saɓanin wannan, Allah ya kiyaye, saboda al'ummar musulmai.
A'a, ka irin maganar ka ya kai gabi, ka irin maganar ka mana. Yanzu dai gwamnati ya kamata ke fahimci wane ne wanda ke son kawo tashina tashina a jihar Kano. Ya kamata ki fahimta, jami'an tsaro ya kamata ku fahimci suwa suke so su kawo hayaniya a jihar Kano. Jami'an DSS ya kamata ku fahimci suwa suke so su kawo hayaniya a cikin jihar Kano. Maganganun wannan fa, wallahi maganganu da waɗanda suke cike da ta'addanci da nuna cewa suna iya zuwa su yi jagoranci a yi ta'addanci, suna iya zuwa su yi creating ɗin wa'yansu don a yi ta'addanci. Wallahi mu duk abin da ya faru ga malamin Malam Lawal Triumph, wallahi ku kuna cikin mutum na farko wanda za mu fara zargi. Wallahi kuna ciki. Gwamnati, ki ɗauki mataki ba. Wallahi mu ahlus sunna in muka fara faɗa ba mu iya ba. Wallahi faɗan kurma muka yi, duk an kaɗu sai an yi. Wallahi ki ja kunne, wallahi tallahi ki ja kunne shi to.
A fito sai dai a kashe mu gaba ɗaya.
Wannan kenan. Saboda haka a taƙaice, gamayyar wannan ƙungiyoyi na addinin Musulunci ƙarƙashin ɗariƙar Ƙadiriya Najeriya, ƙarƙashin shi Malam Isa Ibrahim Makwarari, muna kira ga gwamnati yadda ta yi alƙawari cewa za ta yi adalci a kan, to billahi allazi la ilaha illa
To wannan dai shine bayanan da ya yi. Don haka yanzu ba wai magana a gurfanar Malam Lawal ba. A shin su wane za su zama da Malam Lawal Triumph? Su wane da mu fa har yanzu ba mun kosa mu ji suwa za su zama da Malam Lawal Triumph a gwamza da shi ala basiratin. Amma har yanzu an gagara gano wane ne wanda zauna da Malam Lawal Triumph, saboda ƙarya ta ƙare, saboda baku da gaskiya, shine wai a gurfanar da shi kotu. Saunan banza, mashiricin banza. Ba gudanar da shi kotu ya kamata a yi ba, ba wai a gurfanar da shi gaban kotu ba. Babban abin da ya kamata a yi mai shine a zo a zauna da shi. Abubuwan da ka faɗa ba da Lawal Triumph, ina ka gansu? Kare shikenan bas. Amma wallahi Malam Lawal Triumph bai zagi manzon Allah ba, wallahi bai zagi manzon Allah ba, wallahi bai zagi manzon Allah ba. Don haka gwamnatin jihar Kano, ki sani, mu ahlus sunna ba in ta'adda muke ba. Duk abin da a ta'addanci ba za a ji ahlus sunna a ciki ba. Amma da kin ji wa'ansu ɗayan mata sun fito suna maganganu na tunzura al'umma fa. Gwamnatin Kano fa, in kuka zo da musu idanu fa, wallahi abubuwa za su faru a jihar Kano fa. Dan ba za mu ja baki ba, muna kallo muna ji wasu su zo wasu ce wasu kawo mana attack mu ƙyale su. Babu yadda za a yi wallahi. Mu ba mu kawo maka farmaki ba, kai ka mana farmaki ka zo gidanmu, wallahi mu bari ka hita, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma duk wanda aka zo ɗaukar ran shi, to wajibi ne shi kuma wallahi ya ɗauki sauna. Allah subhanahu wata'ala yake faɗa: faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Wallahi duk wanda muku ganganci ko mai ganganci, wallahi ko mana ganganci sai mai ganganci. Wallahi, wallahi tallahi, shi rashin mutunci wallahi ba makaranta ake koyo ne ba. Abinda ake koya makaranta tarbiyya da karatu. Amma in dai kuna iya ganin kuna iya sa ƙawon wando guda da ahlus sunna, to ga hili ga mai doki. Wajen da babu ƙasa ake mi gadama kokuwa, wajen da akwai ƙasa ba a gadama kokuwa. To don haka she wannan ɗariƙu su ne san farko wajen zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kun ji wani da ya maganganu na cewa ya ce manzon Allah raƙumi. Don Allah akwai abin da ya wannan kaskanci ka je gida manzon Allah, wannan ka ce manzon Allah raƙumi ne? Wallahi manzon Allah ya wuce ya siffantu da siffar kowa. Allah bai taɓa halittar bawa wanda adda kyawu ba wanda kai manzon Allah. Manzon Allah ya fi kowa kyawu, manzon Allah ya fi kowa hankali, manzon Allah ya fi kowa basira, manzon Allah ya fi kowa imani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa komai. Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu. Akan kowane fanni Allah ya fifita manzon Allah akan kowa. Komai na manzon Allah ya fi na kowa. Komai, komai nace duk, ina nufin duk. Don haka Allah subhanahu wataala shi kawo mana zaman lafiya, Allah shi kawo mana abinci. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.